بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقد سماه الله تعالى في القرآن في غير هذا الموضع نورا وسراجا منيرا.
Hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani, ba ma a cikin wannan ayar ba, a gurare daban-daban. Ubangiji ya ambaci manzan Allah da nuru, cewa manzan Allah shine haske kuma shine fitila mai tsananin haske. Allah ne ambaci annabi fa da wannan. Hankalin mutane ya ƙoƙari ya dawo kan hanyar da Allah yake so. Ubangiji fa ya ce, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan. Kama fa yana ce inna arsalnaka sirajan muniran. Man aiko ka ya Rasulallah, kai ne fitilar da muke haska duniya da ita. Fitilar kuma ba ƴan ƙanƙanuwa ba. Kaga Ubangiji ya siffanta rana da cewa sirajan wahaja, ko a ƙur'ani, waje alna sirajan wahaja, mun sa wata fitila mai tsananin. Wannan wace irin fitila ce malam ta haske duniya gaba ɗaya, ko mai ɓuɓɓugar haske mai ban mamaki. Ya ce da wata kuma ƙamaran munira, shi wata wato mun sanya shi ya zama mai tsananin haske shi ma. Da ya tashi zai siffanta manzan Allah, sai ya haɗe da abin da igaya wa watan da abin da igaya wa ranar, sai ya tare su a zatin annabi. Sai ya ce wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan, wanda ya ce wa sirajan wahaja ɗin na rana, sannan kuma ya ce munira, wa sirajan munira, sanya ka ka zama fitila mai tsananin haske. Allah ne fa ya gaya wa annabi haka. To ba ma a irin wannan ayar ba, a wasu gurin ma Allah ya faɗa masa cewa shi hasken ne, shi fitilan ne da imamai duniya. To shi ne nan Ubangiji yake cewa kuma qad ja'akum minallahi.
فقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa wani babban haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyanawa. To duk inda za a kai a dawo, nurun ɗinnan annabi Muhammadu ne. Haka mutane suna ji suna gani dole cewa wannan nuru ɗin shugaba ne. Allah ne ya ce da shi qad ja'akum minallahi nurun, wani hasken ma fa da aka nakara shi. Da ya ce qad ja'akum minallahi nuru, an sa alo da lanjaye a farko, to a ce abin da ɗan sauƙi-sauƙi. Amma cewa i qad ja'akum minallahi nurun, wani buwayayyen haske ne daga Allah, wanda ka iya kaifanta hasken ma. Shi haske ko ba a ce ƙasaitaccen haske ba ne, ina za ka iya da shi? To Allah ya ce a'a, shi wannan hasken na musamman ne da izo izuwa gare ku, kuma ba kowa ba ne wannan hasken, manzan Allah ne. Sai wasu su ce ai alƙur'ani ne wannan nuru ɗin. Ya ce a ba ku ja ce kuma wa kitabun mu. To shi kuma kitabun ɗin wani exercise yake nufi na rubutun 'yan makaranta? Ka zan ba shi yake nufi ba. Ƙur'anin dai shi ake nufi, shine kitabun mubin.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Hakika mun aiko ka ya Rasulallahi, kana mai shaida, kana mai bishara da gargaɗi, sannan kuma mun kawo ka duniya a matsayin mai kira zuwa ga Allah. Sai da na da'iyan lahi kenan. Da'in sunansa ke, sunan Allah ne ba shi wannan sunan. Shi ne shahidu, shi ne mubashiru, shi ne naziru, shi ne da'in, to sannan kuma shi ne mada'uwun kuma. A lokaci ɗaya shi ne mai kiran Allah, a lokaci ɗaya kuma shi ake kira kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Sunansa da'in, ya ƙaumana ajibu da'iyan lahi. Sunan annabi ne. Sai za in ka duba dala'ilu, wannan sunayen guda 201 nan da mai dala'ilu ya kawo, duk in ka bi su suna nan a ƙur'ani daki daki. Sayyidina da'in, to ya ce ai na yake a ƙur'ani? Ce wa da'iyan ilallahi. Sayyidina shahidun, kaji sunansa, sai inna arsalnaka shahidan. Matsayinsa na shahidu, akwai ba wani suna a cikin waɗannan sunayen da za ka ce mai ƙaramin sha'ani ne. Kuma inda shugaba ya fifici bayi duka, duk sunansa da aka sa masa ba sunan je kana yi ka bane, irin yadda ake sawa mutane. A sawa mutum suna mai kyau, amma ka same shi ɗan fashi ne riƙaƙƙe. Ka ga yadda sunan da shi an bambanta, ko ba gaba? A sawa mutum suna mai kyau, amma duk abin da zai yi a duniya abin da ya kishiyanci sunan ne. To shi ku shugaba ba haka ba ne. Shi ne shugaba Muhammadu. To ka ƙare rayuwarka kaf ba za ka kai ƙarshen wannan sunan ba. Shi ne Ahmadu, wanda ifi kowa yaban Allah. Ka ƙare rayuwarka kaf sai ka gane baka san komai a cikin wannan sunan ba. Shi ne Sayyidina Ahidun, shi ne Wahidun, shi ne Hashiru, shi ne Aqibu, shi ne Mahi, shi ne Yasin. Sunansa ne fa Yasin. Nan za a zo kansu duk za ka ji alƙali iyalin. Me Yasin ɗin na Allah ya ce ya sayyidu, ya babban shugaba. Ajifa. Allahu akbar. Isa kullum mutane za ka ji ana yin addu'a cewa Allah ka sanya ilimi ya za mu samu ya zama mai amfani. To fa ilimi mai amfani shine ilimin fa da zai nuna maka ma'abota martaba ka ba su martabobinsu. Shugaba ka kiyaye alfarmarsa. To ka gamu da al'ilmin nafi'u. Muddin aka ce ka tara ilimi baka samu wannan hanya ka fita ta ciki ba, to shi kenan abu kuma ya lalace. To shugaba sallallahu alaihi wasallama shine da'iyan lahi, shine kuma asirajul muniru, fitilar Allah da ya haske duniya da ita. To.
ومن هذا قوله تعالى: ألم نشرح لك صدرك.
Isa za ka ji zantukan bayin Allah nan, kaji shau yana cewa waja'a bashiran hadiyan wa mubashir, waja'a naziran hadiyan wa mubashiran. Kaga da kaji ka san nan aka ɗauko. Wa arshada man qad kana fil gayyi yakhbidu. To duka waɗannan ayoyi da abubuwa ake ɗaukowa sai a yabi annabi da su. To daga wannan yana daga wancanan ka faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa:
ألم نشرح لك صدرك.
Tabbas ya Rasulallah, na yalwata ƙirjinka. Allahu akbar. Zancen Allah za ka dinga tunawa fa, mai magana za ka dinga halartowa da shi a zuciyarka. Ce na yalwata zuciyarka. Tabbas kakka ce ai tambayarsa ake yi, yanzu ban yalwata ma ƙirjinka ba, to ya gaya ma? Tabbatar masa ake. Tabbas ba ku kwanto.
Ƙirjinka na yalwata shi, in ji Rabbul Izzatu wal Jalal. To a ganin ka yayan wannan yalwar take? Yanzu idan ka ɗauko yadda shugaba ya yi mu'amala da ɗan adam a duniya, za ka ƙara gazgata cewa tabbas Allah ya yalwata ƙirjin annabi, ya yalwata shi yadda ya iya mu'amala da dukkan waɗanda suka rayu a wannan hikiba tasu. Dalilan kyawawan halayensa sai jawo su suka shigo addinin musulunci. A nan za ka san shugaba ba wasa ba ne. Shehi watar muna zaune ice kaga in aka ce da kai Asi ɗan Wa'ili, yana ta lissafa min da hannunsa haka, yana cewa Uqubatu ɗan Abi Mu'aidin, Walidi ɗan Mugira, Abu Jahil. Ya lissafa min wa'annan hudun nan, ya ce kaga wa'annan hudun da a ce ka zo ka yi gogayya da su, gwara a haɗa ma mutanen duniya gaba ɗayansu a ce ka zo ka tunkare su. Ya ce to sanda shugaba ya zo kuma duk tsibirin maka, wato ba tsibirin Maka ba, wato cikin garin Maka, irin wa'annan hudun ne gaba ɗayansu, saboda bala'insu. Ya ce duk masanin bincike ya san cewa inda ƙarfin mu'ujizar shugaba ta bayyana sanda aka fito da shi a cikin wa'annan mutanen. Ƙwarai. A nan ƙasaitan manzan Allah take malam. Ya zo ya iya tunkara su, ba a tsaya ba sai da ya shafe su gaba ɗayansu. Ran da ya shigo fatahu Makka, aka zo da su wurjanjan malam. Sun zo a lokacin in ya ce a cinye su, malam, wani ko ɗigon jini ba zai samu ba. Ya yi murmushi ya ce mata zunnuna anni fa'ilun bikum. Ce yau ya kuke gani? Jiya kun ga abin da ya faru ko? To yau kuma ga yau ta zo, na shigo Maka, na cinye Maka gaba ɗaya, ya kuke gani? Suka ce a mu ba mu san komai ba yanzu, abin da za mu yi ba wata magana da za mu iya yi, kawai abin da muka sani cewa kai akhun karimun wa ibnu akhin karim, kai dan mutunci ne kuma daga jikin mai mutunci ka fito. Iya abin da muka sani kenan. Ce izhabu fa antum mutlaqa, to ku tafi ba komai, na yafe muku, ba komai, ba komai. Dama ai shi inda lissafin masana yake karyewa kenan. Su in za ka ɗauke shi ka ɗora shi akan mizanin da ake ɗora ɗan adam, ka dinga kwaɓa kenan. Sai dai ka ɗora shi akan mizani na ɗan adam na Muhammadu, na shi kaɗai ne akan wannan mizanin, to sannan ne za ka samu dacewa. Amma dan ka ɗauke shi ka sa shi a cikin ma'aunin da ake auna ɗan adam, layin masana ilimin halayyar ɗan adam, ina za ka yi ta samun tuntuɓe da yawa. In kuma ya nufe ka da haske, sai ka dinga ganin bambancinsa da kaunu gaba ɗaya. Haka za ka dinga gani. Ba wanda zai zo a yi masa abin da Ƙuraishawa suka yi masa. Ran da fa ishiga gida jikinsa ina zuba jini ranar Uhudu. Na Aisha ta ce wannan rana ba mu taɓa ganin rana mai bala'i irin wannan ba. Sai ya ta gaina murmushi mala. Ce Aisha, wannan abin da kika gani ba ki ga komai ba. Da kin ganni sanda Qurayshawa suka kewaye na a Maka, yace da kin ga yau ba ai komai ba. Abin da ya gamu da shi ba na wasa ba ne malam. Ba don komai ba, don ya tabbatar da gaskiya a doron ƙasa. Don ya tabbatar da gaskiya a doron ƙasa, haka ya rayu. To ba hakan ba za ta samu ba sai da Ubangiji ya ce da shi alam na shirah laka sadaraka. Na yalwata ƙirjinka ya Rasulallah. Na zuba maka yadda dukkan halitta za ka iya mu'amala da su. Baya ga haka na zuba ma ilimin komai kuma. To cewa alam na shirah laka, alƙali Iyad ya ce kowa i dawo da hankalinsa ya zo ya duba isan waye shugaba malam.
Ila akhir surati.
Lokacin da zai kalli al'umma kaf ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, shi ko sai ka je na ce alam nashrah laka sadra.
Eh, na yalwata maka kirjinka ya Rasulallah.
إلى آخر السورة.
Har izuwa ƙarshen wannan sura.
شرح وسع.
To me ma'anar sharahan nan da Allah ya ce alam na shara'a? Ya ce ma'anarta shine wasa'a. Allah ya ce ya yalwata ƙirjin annabi.
والمراد بالصدر هنا القلب.
Abin da ake nufi da sadaru a nan shine alƙalbu, zuciyar shugaba.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Ibn Abbasin ya ce, Allah ya ƙara yadda a gare su.
شرحه بنور الإسلام.
Abin da ake nufi da Allah ya yalwata ƙirjin annabi, Allah ya yalwata ƙirjin nasa ne da hasken Islam, hasken musulunci.
وقال سهل.
Shi ku Sahalu dan Abdullahi Tustari sai ya ce,
بنور الرسالة.
A'a, ba binurin Islamu ba ne, binurin risalati ne. Ko ku a'a, ita ma maganar da shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa binurin Islam tana nan a matsayin mashadin wannan tana nan. To sai a taso daga wannan matsayin a ce kuma sharahahu binurin risalati, ya haskaka ƙirjin manzan Allah ba bin risalati ba, binurin risalati, ma'ana tushen yadda sirrin aike ike shi aka dasa a zuciyar manzan Allah. Sauran annabawa ku aikensa ake yi, je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kar ka tsallaka mana iyakokinmu. Daga nan shikenan. Rana ɗaya ma malaika Jibril ya zo ya gaya ma Allah ya ce ka gaya mutanen ka kaza kaza kaza, yi kenan. Annabi Nuhu ce aka inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mun aike shi zuwa ga mutanensa, amma me aka ce da shi yayi? An anzir qaumaka, ka yi wa mutanenka gargaɗi, ka yi musu kashedi su bi Allah min qabli an yatiyahum azabun alim. Amma ba fa wai imani za su yi ba, ka je kai ta gaya musu akwai Allah, duk da ba imani za su yi ba, zuwa dai ran da zan buɗe ƙasa da ruwa da sama in buɗe ta da ruwa duk in kashe su, zuwa daidai lokacin na saka kai wannan aikin. Ko kashe ka za su yi, haka za ka yi ta yi. Kaga wannan lambobi ne na aiki. Shi ku shugabanmu ai sai aka ce da shi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran. Wannan nurur risalati kenan. Nurur risalati kenan. Hasken aiken kenan, tushen aiken da komai aka danka mar. Da aka shi sa ake kiransa nabiyul anbiya'i, annabin annabawa.
وقال الحسن.
Alhassanul Basari ya ce,
ملأه حكما وعلما.
Shi kuma Alhassanul Basari sai ya ce, a'a, da Allah ya ce alam na shara laka sadaraka, ma'anarsa Allah ya cika zuciyar manzon Allah hukuman da hukunci, wa ilman da ilimi, duk ilimin komai a gurinsa, duk hukuncin komai yana gurinsa.
وقيل معناه.
Wata ma'anar aka ce,
ألم يطهر قلبك حتى لا يقبل الوسواس.
Ai tabbas Ubangiji ya tsarkake zuciyarka ya Rasulallahi, har ma ba za ta karɓi wasu wasi ko ƙwallo ɗaya ba. Yanzu waye fita daga nan gurin? Babu, sai annabi.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
To sai kuma aka zo nan gurin kuma. Wayannan fazantuka ne guda uku. A gun maulidi nakan ce Allah ya kafa masa wayannan tutoci guda uku. Alam na sharha laka sadraka, wa shine sharhu sadari kenan, shi aka bawa. Wa wada'na anka wizraka, wadu'ul wizri kenan. To sai kuma warafa'ana laka zikraka, sai kuma rafa'u zikiri. To ko duk masu nazari su je su ɗauki ukun nan su sa su a ƙwaye idonsu, farko su ɗauko zantukan da maluma suka yi a kai, sannan kuma kai ta yin salati, kai ma Allah ya haska ma wani abu. Tunda kaga ai kaga shi shugaba alaihi salat, wannan shine sirrin fa da yasa ba za ka kawo ayoyi guda 10 wadda Sayyidul Wujud ya fassara su daki daki ba. Komai iliminka. Wannan ayoyin shugaba ne ya fassara su, ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke. Saboda a'a, ai shi Qur'ani malam sirrin zati ne, sirrin Allah ne. Saboda haka kaji manyan malamai waɗanda sun zauna tare da shugaba, ko suka zauna da waɗanda suka zauna da shugaba, Kowa kana jin ga yadda yake faɗa. To saboda haka sai alƙali ya ce a bar waccan magana haka, a ɗauko kalmar wa wada'ana anka wizraka. Meye ma'anar wada'ana anka wizraka allazi anqadha zaharaka? Me ake nufi da shi?
قيل ما سلف من ذنبك، يعني قبل النبوة.
Wasu suka ce ai abin da i gabata daga tarku aula na shugaba kafin annabta. To nan ko tuni dama an sa gireda an niƙe wannan magana. Shi masumi ne tun yana gidan Saida Halima, ba nan ba, tun yana ɗakin Nana Aminatu masumi ne har ranar da zai wafati, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Masumi ne shi, bai taɓa laifi ba. Bai taɓa laifi ba. Duk abin da ishi Allah yake so ma wannan abu. Baya yin laifi. Ba a yi shi dan shi, ba a yi shi dan a ga ɗigon baki kamar ƙwayar zarra a zatinsa ba. Ƙwarai. To yanzu wannan magana dai babu ita.
وقيل أراد ثقل أيام الجاهلية.
Wasu suka ce a'a, da ya ce wa wada'ana an ka wizraka, mun sauke, mun ɗauke maka nauyinka, to abin da ake nufi nauyaye-nauyayen kwanakin jahiliya, abubuwan da ake a zamanin jahiliya waɗanda suke sun sha kan hankalin ɗan adam, sun rinjayi ɗan adam mai lafiyar hankali da wauta da abubuwa iri-iri. Allah ya ce na ɗauke maka su waɗannan, in ji wasu malaman.
وقيل أراد ما أثقل ظهره من الرسالة حتى بلغها.
Wasu ka ce a'a, ba fa wannan magana ake ba, abin da ya nauyayi bayan shugaba na daga nauyin risala har sai da ya isar da ita ba a samu tasgaro ko na minti ɗaya ba.
حكاه الماوردي والسلمي.
Almawardi ne ya hakaito wannan da Abdurrahmanu Sulami.
وقيل
Wata maganar aka ce
أصمناك ولولا ذلك لأثقلت الذنوب ظهرك.
In ji wasu malaman, ce wakila a samnaka, mun kare ka ya Rasulallahi, ba dan kariyar da muka baka ba da tarku aula ya nauyayi bayanka, in ji wasu. Har yanzu ba a ce ƙauli ƙwaya ɗaya ga fassarar wawa za ana an kawai zaraka ba, babu wannan. Gwargwadon safa'in zuciyarka da gwargwadon abin da ike kwararowa daga Allah zuwa zuciyarka, gwargwadon abin da zaka gane kenan a cikin wa'annan mashahidu na annabi sallallahu alaihi wasallam.
حكاه السمرقندي.
As-Samarqandiyu ya faɗi wannan.
ورفعنا لك ذكرك.
To amma kaga ai akwai nazari sosai.
نعم.
Wa za'ana anka wizrak, ai ka cokan Allah ya ɗauki rayuwar shugaba. Duk motsi da kawaici Allah ne zai ce ya yi shi, da izinin Allah yake yi. Domin shi tun da izo ya fara kiran bayi zuwa ga Allah, duk motsinsa na yadda za a ja bayi zuwa ga Allah ne.
نعم.
Yasa Allah ke cewa wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Su ne halayen da zai rayu cikin da'awa, shine halayen da zai rayu da su a doron duniyan nan har ya koma ga Allah. Don haka kowane abu da shugaba zai yi da izinin Allah yake yi. Bai taɓa yin wani abu haka nan dan gaban kansa ba, a'a, sai in Allah ne ce ya yi haka. Sallallahu alaihi wasallam. To.
ورفعنا لك ذكرك.
Sannan sai Ubangiji ya ce da manzan Allah, wa rafa'ana laka zikiraka, na mun ɗaga ambatanka a gare ka. An ba shi rafu'un zikiri.
قال يحيى بن آدم.
Yahaya ɗan Adama ya ce
بالنبوة.
Eh, to yanzu da Allah ya ce ya ɗaga ambatan annabi da me? In ji wannan malami sai ya ce ma'anarsa bin nubuwati, da annabta, kowa ya san annabi ne kai. To.
وقيل
Wata maganar aka ce
إذا ذكرت ذكرت معي في قول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Wasu malaman suka ce a'a, da Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, ma'anarsa shine idan an ambace ni kai ma za a ambace ka. Idan an zo za a faɗe ka, to kafin a faɗe ka sai an faɗe ni tukunna. Wanda kuma wannan ka'ida ma'arufiya ce, ga tana Qur'ani, kullum ana ta karanta ta ko? Kullum ana karanta ta. Idan za a yi zancen shugaba to sai an sa sunan Allah kenan. Wasu ka ce wai cewa wannan ɗin ita ce warfa ana laka zikiraka. Idan an ce la ilaha illallahu, to wallahi sai ka ce Muhammadun Rasulullahi, to sannan magana ta cika. Mutum ya zo ce zai shiga musulunci, ce amma shi da kalmar la ilaha illallahu zai rayu har ya mutu, to a nan kullum kafiri ne, bai imani ba. Sai an ce kalima ta yi shahadati, kalma guda biyu ta shahada, to rukuni ɗaya kenan.
Na'am.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sai in mutum ya faɗi haka to shine ya shiga addinin musulunci. Kuma kullum a haka ake. Da haka sai ka'ida ta miƙu a ko'ina ma, ko ba inda za a ce ashhadu an la ilaha illallah ba ne, ya ce litu'minu billahi ce wa rasulihi, sai ce wa tu'azziruhu. Kaji ashe magana annabi ake yi. Amma me isa aka ce to kuma Allahu? Ya ce ai warafa ana laka zikiraka za ta yi aiki a nan. Dole sai an saka sunan Allah tukunna, sannan a ce kuma wa rasulihi, sai kuma a ce wa tu'azziruhu. Da itambaye shi, itambayi mala'ika Jibrilu, ya ce da shi wato ka bani labarin kaza, sai ya ce Allahu wa rasuluhu, sai ya ce a alamu. Allahu wa rasuluhu a alamu. To ka ce a alamu, in kai ɗan larabci ne, ai sai an faɗi kuma tasni a alamun ma hakan nan ko? To saboda haka Allah ya sa wannan ƙa'ida, ya sa wannan ƙa'ida, duk inda za a faɗi annabi to sai an fara faɗa Allah tukunna. Tunda ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, na haɗa ambatanka da ambatona. Ke istajibu lillahi walin rasuli, ya ce iza da akum, a ce iza da awakum ne, ya iza da akum za a ce idan shi shugaban ya kira ku. To me kuma yasa aka ce Allahu? Sai aka ce wannan tarafa zikiri ce.
Na'am.
To haka ne.
Na'am. Wakila fil azan wal iqamati.
Wasu suka ce a'a, ai da aka ce wa rafa'ana laka zikiraka a cikin kiran sallah ne da kuma iqama. Duk sanda za a yi kiran sallah sai an faɗi sunan annabi, duk sanda za a yi iqama sai an faɗi sunan annabi. Duk wannan ma'anoni haka suke, amma akwai ma'anonin da sun ninka wannan sau miliyan kuma. Yanzu kowa yana kallon abin da yake faruwa a duniya ko? Kullun sunansa aikin sunansa ake yi. Kullun rafa'u zikiri ne yake aiki ta kowace nahiya. Wani dan uwa ya zo shekaran jiya waccan yake gaya mu, yace malam, Saudiya fa a cikin mamaki suke. Sai mamakin me? Yace a yanzu a yau wannan watan, ba watan Disamba muke ciki ba, yace dan adam din da yake zazan Madina da Maka yau sun fi adadin aikin haji. Tafiya kurin ake yi, tafiya kurin ake yi. Yace wata ɗaya tak mutum miliyan 15 ne suka shiga Madina. To kaji rafa'u zikiri kenan malam. Kaji rafa'u zikiri. Ba fa kuma daga mutanen Najeriya ba ne 'yan Kano suke zuwa malam. A duk wani lungu da saƙo a duniya akwai masu zuwa. Ƙasa kaza, ƙasa kaza. Aikin da ifi ban wahala yanzu a Maka shine aikin nusuk ɗin nan, aikin shiga raula. Wani ya je ita kuka, sai ban samu na shiga raula ba, ya ji kamar ma bai je Madinan ba. To da Allah ka daina damuwa, ai an buɗe maka wannan ƙofa ta gaba. Amma baka shiga raula ba, kakka damu.
Ka je muwajihatul hadi wa shammi arijahu wa fahamil ladhi yuhi wa yulqi li masma'i. Ka je bakin wannan ƙofar ka tsaya kai mai gaisuwa, muradin ka ya biya malam. In hali ya samu ka shiga raula kenan, in baka samu ba kenan. Ka leƙo Madina ta jirgin sama kai sakan ɗaya ka hango ta, ya ishe ka. Ko baka shigo ba, saboda girman wanda yake garin nan. Ƙwarai. In kuma ka samu ka shiga raudar, shi ma babban abu ne malam. Ya ce ma baina baiti wa minbari raudatu min riyadul jannati. Nan ar-raudatu sharifa kenan. Duk kaunu gaba ɗaya ba inda ya kai nan gurin. Wannan ar-raudatu sharifa ɗin nan. Ba in dai wannan sunansa guri, to in an ce ina ne shugaban guraren kaunu gaba ɗaya, gurin ko a ƙasa yake ko a saman sama yake, to inda ifi ko ina shine nan gurin inda aka sa koren kafet ɗin nan. Za ka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. Za ka ga usduwanatu sarir, za ka ga usduwanatu wufud. A gaya maka a ce idan baƙi suka zo a jikin wannan al'amudin kamilu zati yake jingina, sai su zauna a gabansa hakan nan. Shekara 1500 yau ta kasa mantawa da inda yake zama, ta kasa mantawa da hanyar da yake bi, sallallahu alaihi wasallam. To malam, ai mu da muka zo yanzu, ai mun muka ga rafa'u zikiri malam. Ka ga rafa'u zikiri kuma muke kan ganin ta kuma. Wa rafa'ana laka zikiraka, kuma sannan nan gaba za a ga abin da yanzu ma ba a ga komai ba. Har a tafi yana dai a yi haƙuri dai. Tun da ya ce wala saufa yu'dika rabbuka, zan fa baka fa, ban baka komai ba tukunna. Min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaji fa Allah ya ɗaukaka shugaba. Kana so ka ɗaukaka kai ma? Kana so ka sallama da masifar rayuwa? Matsa kusa da shi. Ƙwarai. To mu je.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falalu ya faɗa, Allah ya ji kansa.
هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم.
To kaga duk wannan magana taƙariri ne daga Allah, tabbatarwa ce daga Allah. Yasa kalmar ɗazu da aka ce alam nashra laka sadraka, ba tambayarsa ake ba, tabbatan taƙariri ne, ce wani dahir ne Allah yake gaya wa manzo Allah. Ke na yalwata ƙirjinka ya Rasulallah. To farko ka ji abin da shi alƙali ya faɗa, farkon shimfiɗarsa kenan.
على عظيم نعمه لديه.
A bisa wata irin ni'ima, maɗaukakiyar ni'imarsa a gare shi.
وشريف منزلته عنده.
Da kuma maɗaukakiyar darajar manzan Allah a gurinsa.
وكرامته عليه.
Da kuma karaman nan ta manzan Allah a gurinsa.
بأن شرح قلبه للإيمان والهداية.
Ta hanyar da Ubangiji ya yalwata ƙirjin manzan Allah da imani da kuma shirya.
ووسعه لوعي العلم وحمل الحكمة.
Ubangiji ya yalwata ƙirjin manzan Allah da haddace ilimi duka. Malam, wa hamlil hikimati, da kuma ɗaukan tushen hikima gaba ɗaya tana nan a zatin annabi.
ورفع عنه ثقل أمور الجاهلية عليه وبغضه لسيرها.
Da kuma yadda Ubangiji ya ɗauke nauyin al'amuran jahiliya ga barinsa, ya ƙiyar da shi ga ɗabi'o'in da ake yi na 'yan jahiliya. Yasa daga nan sufaye suke cewa duk mutumin da Allah ya nufe shi da arziki, ya nufi shiryayye ne shi, sai isa masa san shirya, sai ka ga ya jina jin daɗin al'amarin shirya malam. To Allah yana nufin bawa da alheri kenan. To tauraron wannan da'ira shine shugaba. Yawwa, shine shugaba. Kaga ita zuciya yau ɗin nan tabi Ubangiji, gobe in ta burkice sai ka ji ta zama wani abu daban kuma. To shi ba haka ba ne, shi daga Allah yake malam, ya rasulun min Allah. Sa Tunda ya ɗauke masa komai na rayuwarsa, ya ba shi muntaha ilimi, sannan kuma sai ya ɗauke masa nauyi, sai kuma ya ɗaga ambatansa. Ba wata ni'ima a duniya sama da wannan. Gashi fa ya ba shi ilimin komai, ya ce wa Allah maka malam takunta alamu, amma sai ka ya ce yas'alunaka anil ahilla. Ana zuwa ana tambayarsa me ya kaza, sai Allah ya aiko malaika Jibrilu, na ji an tambaye ka kaza ya Rasulallah, to amma kakka ce komai, ba na son ka sha wuya, ni zan gaya maka abin da za ka gaya musu yanzu. Sai ka ji ya ce kul kaza. Ka je ka duba yas'alunaka cikin Qur'ani, suna nan da yawa. Wa yas'alunaka an zulqarnain, ina labarin yan samarin duniya na farkon nan, Ashabul Kahfi kenan. Yace Allah ya ce gashi nan zan gaya ma labarinsu. Duk abin da aka tambaye shi sai ya ce an fa tambaye ka kaza, to kaza kaza ne. Wani ya ce ya Rasulallah, wannan taguwar zaka bani, an dawo daga yaƙi, taguwar nan ta ƙayatar da ni. Na ce ai gani mai yaƙi ce, sai abin da Allah ya ce. Sai ya tsalu naka anil amfali, na ji an tambaye ka gani mai yaƙi ya Rasulallah, qulil anfalu lillahi, ka ce ai taka ce ganimar. Sai ya ce ku kirawo mutumin nan. Aka kira shi, ya ce an ce ta wuce, ɗauki ka tafi, na baka, na baka. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وبغضه لسيرها وما كانت عليه بظهور دينه على الدين كله.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙiyar da shugaba sallallahu alaihi wasallama al'adu da ake yi a zamanin jahiliya da abin da suka tabbata a kansa ta hanyar rinjayar da addinin manzan Allah akan dukkan wani addini da al'ada.
وحط عنه أهدة آباء الرسالة والنبوة.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauke wa manzan Allah nauyin nan na aba'ur risalati, nauye-nauyen risala malam.
والنبوة.
Da kuma annabta.
لتبليغه للناس ما نزل إليهم.
Don kuma ya isar ga mutane abin da Ubangiji ya saukar a gare su.
وتنويهه بعظيم مكانه.
Da kuma yadda Allah yake bayyana wa manzan Allah girman matsayinsa da girman darajarsa a gurinsa.
وجليل رتبته.
Da maɗaukakiyar martabarsa.
ورفعة ذكره.
Da kuma ɗaukakar ambatansa.
وقرانه مع اسمه اسمه.
Da kuma yadda za a haɗa sunansa da sunansa. Eh, ba shirka ba ce, nan tauhidi yake. Eh malam, kar ka gigita. Eh, kar san tsiya kwashe ma kafa. Yadda kaga Allah nan yayi, in baka gane kuma baka ce to dai na yadda, ba ruwanka. Wa ma naqamu illa anagnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Ce to ni ban na yadda dai na sallama maka. In ku ƙarfin muhabbarsa ma ya shiga zuciyarka an huta. Ni kenan. A haɗa sunansa da sunansa. Eh, shine rafa'u zikiri. Duk inda aka faɗi Allah sai an faɗi annabi. Duk inda aka faɗi Allah sai an, su kansu 'yan zamanin nasa nan gaba za mu karanta sha suke yi, anya shugaba ba yuridu an nattakhizahu hananan, ba fa nan gaba ba cewa zai mu dinga bauta masa ba kuwa. Ina abin da ya fi ƙarfin ku mutane. Dan sun ji ana cewa wa di'ullaha wa di'ur rasula, ce kai anya shugaba fa so yake nan gaba fa bauta za mu dinga yi mafa. Sai Allah ya ce to dan kurin kun ji na faɗi haka ma? Ce wa di'ur rasula. To yanzu ma ba za a ce wa di'ur lahan ba, wa di'ur rasula kawai ma ku bi. Kaji ya kuma faɗa ko? Ya ce to he na kuma ƙara ma man yuɗi'ir rasula. Yanzu ma nan za a tsaya ma. Wanda ba ma magana wani wa di'ur la wa di'ur rasula, duk wanda ya ba annabi shi ni kawai yake bi. Kuma har yanzu yana nan Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Ba kuma a hadisi ba ne ka zo ka ce ai wani ra'ifi ne.
Hanyar hadisin bata inganta ba. Kalamun qadimun laysa harfan wa innahu lawahyun wa baril alamin mushiru wa lasmun wala fi'lun faraqqa kalamuhu an sam'i wat ta'biri. A cikin wannan littafin aka faɗa. Allah ya ce man yudi'ir rasula, bai ce faka annama da Allah ba. Man yudi'ir rasula, wanda ibuka sai ta can annabin nan, Allah ya ce faqad billahi allazi la ilaha illa huwa, ni kawai ke bi, ba wannan magana ke ba. Wannan duk mashahidu ne na shugaba malam.
قال قتادة.
Qatadatu ya ce
رفع الله تعالى ذكره في الدنيا والآخرة.
Allah ya ɗaga sunan shugaba a duniya, ya ɗaga sunan shugaba a lahira.
فليس خطيب ولا متشهد ولا صاحب صلاة إلا يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا رسول الله.
In ji Qatadatu ya ce ba wani mai huɗu ba ko mai zaman tahiya ko mai sallah sai kaji ya sa shugaba a ciki. Ke ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
وروى أبو سعيد الخدري
Abu Sa'idin Al-Khudri shi ma ya rawaito wani hadisi
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
أتاني جبريل عليه السلام.
Mala'ika Jibril ya zo gare ni.
فقال
Sai mala'ika Jibril ya ce
إن ربي وربك يقول
Allah ya ce in gaya maka ya Rasulallahi.
تدري كيف رفعت ذكرك؟
Ka san yadda na ɗaga ambatanka?
قلت الله ورسوله أعلم.
Ce Allahu wa rasuluhu alam.
قال إذا ذكرت ذكرت معي.
Sai ya ce Ya shi ne magana. Ce in dai an ambace ka, in dai an ambace ni, to sai an ambace ka tare da ni. Rafa'u zikiri kenan.
قال ابن عطاء
Ibn Ada'in ya ce
جعلت تمام الإيمان بذكرك معي.
Ubangiji ya ce na sanya cikar imani sai an ambace ka tare da ni. Da an ambace ni ni kaɗai ba magana, sai an ambace ka tare da ni kuma.
وقال أيضا
Ya faɗa har izuwa yau.
جعلتك ذكرا من ذكري.
To kaji fa.
ومن ذكرك ذكرني.
To kaji kuma magana inda ta ƙare kuma. Ubangiji ya ce ja'altuka zikiran min zikiri. Yanzu ba in an ambace ni sai an ambace ka ba ne. Can ruwan yayi sanyi sanyi, a ƙara masa zafi, sai a ce tamamal imani bi zikirka mai. To sai abin ya kuma kaiwa wani martaba ta ƙarshe, sai ce ja'altuka zikiran min zikiri. Yanzu ba magana a ambace ni ake ba, ana ambatar ka shine kawai an ambace ni. Faman zakaraka, duk wanda ya ambace ka to ya ambace ni. Ka ce ya Muhammadu, to a fada Allah daidai yake kamar ka ce ya Allahu. Kuma ba Allah ba ne ba, bawan Allah ne kuro, manzan Allah ne. Amma bukatarsa sai ka sallama masa ta kowace nahiya. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne faman zakaraka zakara ne. To.
وقال جعفر بن محمد الصادق.
Sai da naji a farin dan Muhammadin as-Sadiqu ya ce
لا يذكرك أحد بالرسالة إلا ذكرني بالربوبية.
Ba wanda zai ambace ka da risala face sai ya ambace ni da allantaka.
وأشار بعضهم في ذلك إلى مقام الشفاعة.
Sannan kuma shashinsu ya yi nuni a cikin haka zuwa mukamin ceto na warafa ana laka zikiraka. Mukamin ceto waɗansu suka ce a nan ma akwai mashhadin rafu'u zikiri, domin a rana ce wacce Allah zai tattara kaunu gaba ɗaya, zai tara su a muhalli ɗaya. Kaga a nan duniya ne ai daban-daban kowa aka yi shi, sai ka dinga tunanin wai me yasa ba za a haɗu a guri ɗaya ba. Muna tafiya da wani ɗan uwa, ya ga an yi awa wajen nawa ana tafiya a mota. Yace malam, ni na rasa hikimar yadda mutane sai su ƙi haɗuwa gu ɗaya, sai wancan wai itafi mugun nisa ya je ya zauna, wannan ma ita mugun nisa ya je ya zauna, inda in za ka je ma tashin hankali ne. Yace ai wannan sufar duniya kenan, wannan mashhadin na sayyidul wujudi ne.
Ranar da Allah zai haɗa su a fili ƙwaya ɗaya tak. Wannan ranar in ka ganta, to ranar da Kamilu Zati zai fito ne a fili. A ran nan za a yi haka. A gu ɗaya za a haɗu min awwalid duniya ila akhiriha.
Subhanallah.
Yawmul jam'i kenan ai. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Ba a taɓa yawmul jam'i ba sai ran nan. Za a tara ɗan adam ɗin farko da ɗan adam ɗin ƙarshe. Kuma duk kaifiyar tunanin ƙwaƙwalwarka yadda za a yi, wallahi ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba. Ya za a yi to a haɗa guɗayen nan? Yanzu takadiran a ce makabartun nan da suka kewaye Kano gaba ɗaya, duk 'yan ciki su taso su fito. Ina za a samu gu a Kano? Ba guri. Ba guri. Kowace unguwa sai ya zama ko kan sauro ba ka samu ba. Saboda yawan ɗan adam da yawa. To amma komai yawansu Allah zai tara su a gu ɗaya. Idan an tara su a gu ɗaya a rasa yadda za a yi. A ji waye zai iya magana a ran nan. To sai a taho, an zo gurinsa, ce ga mu gurinka ya Rasulallahi. To me za a yi? To an rasa me za a yi, a tsatsaye ake kurin. So ake a jin magana wacce za a kama. Zai ce ana laha. Ya ce yau ne kaɗai ne zan iya magana yau. To a nan ma za a yi masa yabo, za a ki masa kirari. Za a yi masa kirari. To har a gama, 'yan wuta su tafi wuta, 'yan aljanna su tafi aljanna, ya kuma ceci manyan masu manya-manyan zunubai. Kakka yadda ka saba wa annabi. Don kar a je ranar da Allah zai ce su wa'annan ba su fito ba. Wanda suka saba wa shugaba ba su fito daga wuta ba. Da'iman a ciki za su zauna. Allah ya kiyaye mu. In karasa.
ومن ذكره معه تعالى أن قرن طاعته بطاعته واسمه باسمه.
Yana daga wato ambatan Allah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Ubangiji ya haɗa sunansa da sunansa. To yadda aka ce za a haɗa sunan nasa ba a kawai iya ambato ba ne, a wajen dukkan abubuwa ma da za su kasance Allah haɗawa yake yi. Ƙarana ɗa'atahu bi ɗa'atihi, ya ce in an bi shi an bi annabi, ya ce a bi Allah, ya ce a bi annabi, ya ce a faɗi sunansa, a faɗi sunan annabi.
فقال تعالى: وأطيعوا الله والرسول.
Ya ce ku yi imani, ku bi Allah kuma ku bi manzan Allah.
وآمنوا بالله ورسوله.
Sannan Allah ya ce ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzan Allah.
فجمع بينهما بواو العطف المشركة.
To inda rigima take dama a cikin kamo ma'anan ne fa. Da wane kayan aiki aka yi amfani sanda ake so a kawo ma'anar? A nan rigimar take, a nan mamakin yake. Sai ce fa jama'a bainahuma bil wawi, sai ya haɗa tsakaninsa da waw, wa'adi'ullaha. Sai kuma aka ce wannan waw ɗin da kake gani na jikin war rasula, a nan gigitar hankalin take. Wa aminu billahi wa rasulihi, to waw ɗin za ka ɗauka a nan ne idan mutum imaninsa bai ƙarfafa ba, wannan waw ɗin zai masa da zai hallaka gaba ɗaya. Sai ce fa jama'a bainahuma, sai ya haɗa tsakanin Allahu da rasuluhu biwawul adafi, da waw wacce ake haɗawa, almusharrikati, wacce take nuna tarayyar abu.
ولا يجوز جمع هذا الكلام في غير حقه صلى الله عليه وسلم.
To wannan zance, in ji alƙali Iyad, maganar wa'adi'ullaha war rasula wa aminu billahi wa rasulihi istajibu lillahi wa lirrasuli bara'atun minallahi wa rasulihi wa azanun minallahi wa rasulihi. Yace kaga waɗannan in dai ba sai da wujudi ba, ba wanda za a haɗa wa shi, kuma bai halatta kai faɗi haka a hakkin wani ba ma.
Sai annabi. Wau kenan. Sai 'yan larabci sun koma an je an ɗauko, to wai shi wannan wau ɗin me aikinsa? Wau da me da me ya ike shiga, ya ike fita, idan an sa shi wace ma'ana yake kawowa? To a nan ne in ka ji zancen Allah kaga kuma wau ɗin ya saka, sai ka ji kanka yana juwa, ka rasa ya abin yake malam. To in an kunna ma fitila a zuciyarka sai ka ce na yadda, eh shugaba ka kai ga haka. An kaga kuma abin ya daki kwakwalwar mutum sai ka ji ya yi shiru. Amma Allah Allah yake samu ta gaba ya jefo wani zancen da ba haka yake ba. Allahu akbar. Kuma manufa ita Allah yake nema kullum. Saboda haka jama'a, wannan shine shugaba fa. Jama'a, wannan shine manzan Allah fa. Wannan shine shugaba Muhammadu. Duk wani zance da zai zo koma baya ne malam. Wannan ayoyin Allah ne. Isa Alkali Iyal a irin waɗannan guraren ayoyin zaka ji kurin yana kawowa, sai manya-manyan kitatuman malamai waɗanda aka karɓo wannan magana a gurinsu. Ba wani aiki, ba wata magana face ɗan adam ya samu dacewa da Allah cikin manufa, cikin abin da ake nufi. Wasu suna nan wani dalili ya saka kawai suna ganin ga wata manufa can kawai in ka samu kuɗi a duniya, ka yi kuɗi, kana jin daɗin rayuwa, kana siyan abin da duk ranka yake so a cikin kayan daɗin duniya, shikenan muradi ya cika. Muradi bai cika ba, domin ku ana nan za ka ga ga wannan kayan amma rai an ce lokaci ya ƙare. To ya za a kenan? Ashe wancan duk abin da mutum ya yi wasa. To akwai maganar ruhul arwahi, maganar rai, maganar ƙwayar, ba maganar ɓawo ba. To ita ce wa shugaba. Shugaba waɗanda duka ba musulmi ba su yi ƙoƙari su tattara kayansu su dawo da'irar musulunci. Duk wanda isan ba musulmi ba ne, baya sallah, bai imani da manzan Allah ba, to farkon abin da za mu gaya masa ya tattara kayansa ya shigo cikin addinin annabi, a shigo musulunci. Domin kar ka je lahira ka tarar cewa abin da duk kai ba komai, zero ne. Wanda duk ike cikin da'irar musulunci ya tsaya nutsu, ya san cewa akwai wata alƙibla da Allah ita yake so ya fara sa fuskarsa tukunna. Kuma ta wace sigar za ka sa fuskar taka? Ta magana gaskiya ce amma an lulluɓe ta da ƙarya ko kuwa? To kar kai haka, ka zo ka bi annabi da gaskiya, ka so shi, zuciyarka ta ƙaunace shi, zuciyarka ta girmama shi, zuciyarka ta dinga jin nauyinsa. In an faɗe shi ka san, ka auna zatinka ka ji ya kake ji in an faɗi annabi. Ka yi aiki don hasaken nan na Allah su dinga saukowa zuwa gare ka. Nisa za ka ji sufaye suna cewa al'amalu suwarun ƙa'ima. Komai da ka gani a duniya yadda ka san bango haka yake a tsaye, wallahi ƙiƙam kawai baya aiki. Sallolin nan da kake jin ana yi, zakka, aikin haji, abubuwa da ake suke kusanta bayi ga Allah, ya ce dukkaninsu suwarun ƙa'ima, a tsaitsaye kurun suke ƙiƙam, ba su fara aiki ba tukunna sai an samu sirrul ikhlas ya shiga. Sai sirrul ikhlas ya shige su, to nan sallah sai ta fara motsi, kuma zakka sai ta fara aiki, imani sai ya fara motsi, abubuwa sai su fara tafiya, Allah ya fara izinar waɗannan abubuwan a gurinsa. To meye izinar Allah da kowane abu? Shine yaya annabi kake, ya kake kallon annabi, ya kake kallon shugaba. Hasken nan na annabi ya sauka a zuciyarka, hasken irfani na sanin Allah da annabi ya shiga zuciyarka. To daga nan ne idan ka yi aiki, to sai aikin nan yanzu sai ka ga ya fara aiki, ya fara motsi, ya fara motsi. Amma malam baka san manzon Allah ba, ba ka jin kasaitan nan ta shugaba wacce Allah ya umarci mutanen duniya, ya ce wato azziruhu wato waqiruhu, baka san ɗigo ɗaya a nan ba.
Ka ce kana wani abu da Allah, Allah ba zai saurari mutum ba. Saboda haka yanzu duk gashi nan Allah ya faɗa. Manyan maluma waɗanda suka karɓi haske da shi yake cewa haza hazuwa hulhaduna shuhubu duja'i, taurari sun karɓi gaskiya gurin annabi, wannan ya karɓa, wannan ya ba wannan, wannan ya ɗauke ta a gurin wannan. To duka waɗannan zantuka ne na gaskiya. Mutane su kama sha'anin shugaba, a yi ta masa salati, a yi ta bin gurabinsa yadda ya ce a yi a rayuwa, haka za ka yi. In ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi. Wata waƙi ruhu tana nan, tana nan. Ka je za ka sai giya, ka tuno da wato ruhu wato waƙi ruhu. Shugaba ya ce kar a sha giya. Ce to giya ka fi so ko annabin ka fi so? To sai ka janye, ba za ma ka je nan gurin ba. Shugaba ne kai, ka tuna abin da aka ɗora maka, wato azziruhu wato waƙi ruhu tana nan. Ka ji nauyin annabi kan talakawanka da aka ɗora maka. Miji ne kai da matarka, wato azziruhu wato waƙi ruhu tana nan. Ka ji nauyin annabi, ka kiyaye haƙƙin matan nan da aka ɗauko ta daga gurin iyayenta, ka kiyaye alfarmarsa. Shi ya ce kun ɗauko su daga gun iyayensu, kun raba su da gidajensu, to ku kula da haƙƙinsu. To sai ka dawo ka ji maganar annabin a zuciyarka, ka yi abin da ko kana jin shaiɗan ya zungura ma wani abu, tuno da shugaba. Ai da kaji Allah ya faɗi wannan, ba wai abu ɗaya ne za a an faɗa ka ce sallallahu alaihi wasallam ka tashi ka je ka ci gaba da bala'in ka ba, haka ake nufi ba. Ko ina ne sai shugaba ya kasance tare da kai malam. Ko a mota haya ne sai ka tuno da wata waƙi ruhu dan ka zauna da su lafiya ka fita lafiya. A unguwarka ka zauna da su kowa lafiya, ka zauna lafiya. Duk sha'anin shugaba haka yake malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Karanta Fatiha hadiya gare shi.